الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗauki da ya sare mana haɗuwa a wannan masallaci, wato babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan yammaci na Litinin 4 ga watan Safar a shekara ta 1445 na hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam, inda kuma shine 21 ga watan 8 a shekara ta 2023 a lissafin miladiya. Zamanmu na 80 daidai a tattaunawa da muke akan sunna da masu inkarinta, kamar da dai aka sani. Makon da ya gabata na 4 ga wata ne ce, me kuka ji na ce? A ba uku ne ce ba, uku ne ce? Yawwa, ku riƙa ji a hankali, kun ga kun ci mana minti ɗaya. Na'am, ba matsala. A mako ɗaya kamar kwana 3 yanzu, kamar jiya muka bar nan, kaga har mun dawo an ci kwana 7. Wannan shine zaman mu na 80 kamar da na ambata a wannan tattaunawa da muke akan sunna da masu inkarinta. Kuma a wancan mako mun tsaya daga cikin akan bayanin hanyoyi da masu wannan makaranta da muka fara tattaunawa a kanta, almadrasatul hadathiyya, ba hadithiyya ba, alhadathiyya, makaranta ta modernist, da matsayinsu dangane da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullum ina nanata mana waɗannan mutane ba wai sunna kawai suke kai hari ba, suna kai hari hadda Alƙur'ani mai girma, bal musuluncin gaba ɗayansa ta ɓangaren masadir, hanyoyin samun addini da tushensa, da kuma usul ɗin da aka gina addinin a kai. Duk waɗannan abubuwan dama su ne abin hari. To amma kasancewar akwai ƙofa a babin hadithan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda malamai suna ijtihadi a ciki wajen bayanin hadithi kaza ya inganta, hadithi kaza bai inganta ba, kuma ana yin bincike akan mazajen da suka ruwaito waɗannan hadithai. Wani a ce mutumin kirki ne mai hadda, wani a ce ba mutumin kirki ba ne, kuma ba ko a ce wani mai raunin hadda da sauransu. Wannan ƙofa ce da za a iya amfani da ita ga wanda duk yake son rusa addinin Musulunci, ya ɗauko waɗannan irin abubuwa, musamman ga waɗanda ba su yi karatun sunnar yadda ya kamata ba. Domin waɗannan mutane da suke irin wannan soke-soke, za ka ga cewa an riga an mai da martani akan abubuwan da suke yi tuntuni, babu wani ko wata shubuha da suke kawowa sai face za ka samu cewa malamai sun riga sun ba da amsa a kai. Mu dai yanzu abin da ya rage mana ko abin da ya sa muke wannan tattaunawa ma shine faɗakarwa, domin mutane da yawa ba su san wannan irin manhajin ba da wannan makarantar. Wani ma bai taɓa jin cewa akwai wasu mutane ana ce musu modernist ba, kuma me matsayinsu dangane da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko musamman ana cikin wani zamani na munafinci, zan iya cewa mutane kowa zai iya ɓoye haƙiƙanin aƙidarsa a wani gurin kuma yana bayyana ta.
Da shi yasa yake da muhimmanci duk lokacin da zaka ɗauko maganar mutum a san waye shi, ina ne madosarsa da manufarsa, akan wace irin aƙida yake tafiya. Domin ita aƙida ɗin nan da ake zance ba magana ce kawai ta wani ra'ayi ka zaɓi abin da ka ga dama ba, magana ce ta imani, ta ƙudurtar gaskata ƙur'ani da gaskata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma tafiya akan matafiyar da waɗanda suka kuɓuta, Allah ba mu tabbacin cewa sun kuɓuta, suka bi. Kuma idan kana tafiya akan wannan, insha Allah kana akan gwadabe na tsira da kuma hanya da take matabbaciya. Amma in dai ba wannan hanya kake ba, to kullum zuciyarka fal take da kokonto. Za ka tambayi kanka, za ka ji cewa akwai abin da kai kanka baka gamsu da shi ba, amma baka da amsarsa. Amma in za ka tsaya akan Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma ka bi manhajin malamai da aka sani na musulunci, za ka ga insha Allah hankalinka kwance za ka yi addini. Kuma ba za ka kuma duk mutumin da yake ya sanya a zuciyarsa ko a cikin wani project da ya ɗauka zai yi, mashru'i da ya ɗauka zai yi, shine ya sassare wani abu na addini, ya ɗauko addinin ya dawo yadda ransa yake so, to ya haɗu da aiki, ya haɗu da aiki. Addini na musulunci addinin bi ne, babu wani abu da ba a gama da shi ba, wani abu da za ka ƙirƙiro. Na so in tambihin nan makon da ya gabata maganganu akan riƙo da ƙur'ani da hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa nufin kulle kai da rashin basira da rashin hangen nesa da rashin fiƙihu da rashin fahimta, kamar da su waɗanda suke sukan makarantar sunna suke faɗi cewa Ahlus sunna ba su da komai sai makalkalewa nassi, ba sa ma fahimtarsa. Wannan ba haka ba ne. Duk littattafan fiƙihun nan da kuke ji na mazhabobin nan gaba ɗaya daga ina aka samo su? Daga fahimtar ce, fahimtar nassoshin ne. Haka natija ce sakamako na bincike da kuma tunani. Amma su sukan masu irin wannan sukan suna da gaggawar faɗin irin wannan saboda suna so su kore mutane daga bin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sunnar ma'aiki ita ce madogarar da in aka koma zuwa gare ta za a tsira, saɓani kuma zai karanta. In ko aka bar mutane kowa da hankalinsa, hankula suna da yawa ko fahimta tana da yawa, kamar yadda su masu irin wannan da Hausawa dai akan ce fahimta wai fuska ko, inda an bar kowa da fahimtarsa za ga fahimtun za su yi yawa, wannan ya fahimci wannan, wannan ya fahimci wannan. Amma in aka tattaru aka koma fahimtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ga ta a rubuce, kuma musamman mu al'umma ce mai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam so matuƙa da kuma girmama shi da ɗaukaka shi, har idan aka taɓa shi ko aka taɓa masa mutunci to ƙarshen tashin hankalinmu kenan. To kafin aka ce gashi yayi magana ga yadda za ka yi addini, ai akwai kunya kai kuma ka bar maganarsa a ce ka tafi gun ta wani daban bayan kana son sa kana ƙaunarsa. Wannan shine abin da ya kamata mutane a fahimta. To ba su irin wannan makaranta daga cikinsu mun yi magana ta biyar, ta shida za mu tashi, sai aka ce lokaci yayi wancan karo. Daga cikinsu akwai waɗanda ko hanyar da suke bi su ce ai siffar, ko in ce suna korewa hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam siffar zamanta wahayi, cewa ba wahayi ba ne, wai saboda kasancewar a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa bai rubuta hadithai ba, kuma ya yi hani a rubuta hadithai. Sukan faɗi wannan. Wannan ita ce madogarar waɗanda za mu zo mu ji in mun zo magana a kansu, kamar da muka tattauna a kan Abu Rayya, ita ce madogarar irin su Arkon, irin su Abdulmajid Asharafi, wanda shi ne mutum na farko da za mu zo mu tattauna a kansa insha Allah ta'ala, ko ƙarshen wannan zaman ko kuma mako mai zuwa in Allah ya ba da iko. Duk sukan faɗi Cewa ai sunnan ma ba a rubuta ta irin yadda aka rubuta Alƙur'ani ba. Akwai wata tuhuma da ake wa masu rubuta Bible cewa ba a rubuta Bible ba, ko ina nufin kamar Anajil, New Testament kenan ko, sai bayan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, bayan ɗauke shi da Allah ya yi, sai bayan wannan da wajen shekara 300 ko wani abu. To sai su ɗauko irin wannan tunda sun ga mustashriqun da kuma waɗanda suke kiran kansu wayayyu a cikin Turawa suna sukan littafan addininsu da wannan matafiyar, sai su ce ai ba a san an rubuta ma Bible ɗin ba sai shekaru kaza da kaza bayan Annabi Isa. Sai su ce to ai su ma hadithan ba a rubuta su ba sai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai su ce to kun ga yadda aka ajiye Bible ya zama ba madogara ba ce, to hadithai ma duk ku aje su. Idan suka zo kuma aka zo cikin gida aka kalli shin haƙiƙa da gaske ne ba a yi rubutun hadithai ba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wannan tambaya ce da ya kamata a nemi amsarta. Ko da tatsuniyar cewa, wanda wannan shi ne abin da mafi yawan mustashriqun suka rubuta a cikin littattafansu, su zai har da sauransu, duk dai mabiyan wannan makaranta ta istishraqi, wato orientalist da muka tattauna a kansu, suna cewa ai ba a rubuta hadithai ba sai a zamanin Umar dan Abdulaziz. To wannan ma wata tatsuniya ce da ta shahara a cikin littattafan waɗannan mutane, wanda tana buƙatar ita ma amsa. In ba ku manta ba kuma mun tattauna wannan maganar da muka yi a kan su mustashriku, cewa wannan ba haka ba ne. Daga cikin abin da zai nuna mana wannan wajen mai da martani akan haka, kafin in dawo kan ci gaba da wancan zance, dan daga cikin tuhumar da suke suna kawo har izgili suke da hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ala inni utitul kitaba wa mithluhu ma'ahu. Sai su ce in mithluhu ne aka bashi, ma'ana da yake cewa an bani Qur'ani, an bani kwatankwacin sa tare da shi, sai su in kwatankwacin sa ne ya kamata yadda aka rubuta shi shi ma a gan shi a rubuce. Sai su ce ai ba a rubuta ba. To wannan tuhuma ta cewa ba a rubuta shi ba sai daga baya, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan rubutu, babba daga cikin abin da zai mai da martani akan wannan wani hadisi da mun karanta shi a baya lokacin raddi akan mustashriqin, amma zan maimaita shi yau saboda ita hujja nanata ta amfani ne da ita, musamman wadda take mai da martani ga irin waɗannan a soki burutsun da wasu suke yi. In an nanata an maimaita ba laifi ba ne, wala Allah ma wasu daga cikin ku kuma ba su ji hadithin ba. Hadithin Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu da yake cewa kuntu aktubu kulla shay'in asma'uhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace na kasance nakan rubuta duk abin da na ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Uridu hifzahu, ina so in haddace, ma'ana in na koma gida daga baya in sake bin sa in haddace. Fanahatni Quraishu, sai Quraisha suka hana ni. Yana nufin musulmi daga Quraisha waɗanda suke nan, tunda waɗanda ba musulmi ba ruwansu da wannan ya haddace ko bai rubuta, ko ya rubuta ko bai rubuta ba. Yana nufin danginsa Quraishawa. Wa qalu ataktubu kulla shay'in tasma'uhu wa rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama basharun yatakallamu fil ghadabi war ridha. Kai ka rubuta komai da ka ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gashi ko shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne, yana magana wata ran a halin fushi, wata ran a halin yarda da kwanciyar hankali da nutsuwa. Ma'ana tun da yanayinsa yakan canza a lokacin da yake magana, ya za ka rubuta komai? In ka rubuta komai wani lokacin ya faɗi wani abu ne cikin ɓacin rai. Yace fa amsaktu anil kitabi, sai na dakata daga rubutu, na daina, tunda sun tsorata ni da wannan zance. Fa zakartu dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace amma sai na je na gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga fa abin da ya faru.
Ga abin da nake yi, ga kuma abin da aka ce mu. Fa'auma'a bi usbu'ihi ila fihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi nuni da yatsansa zuwa bakinsa, yayi nuni. Faqala, yace: uktub, je ka rubuta. Fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda rayuwata take hannunsa, ma ya khuruju minhu illa haqqun, babu abin da ke fita daga wannan baki sai gaskiya. Wannan a zamanin wa aka yi? Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda faɗin takhrijin hadithin, al-Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, juz'i na 2, shafi na 162, hadithi na 6510. Hakanan Abu Dawud, hadithi na 3646, a juzu'insa na 3, shafi na 318. Malam Albani a cikin Sahih Sunan Abi Dawud ya sa shi ya yi hukunci akan cewa isnadinsa sahihi ne, kamar yadda yake a juzu'insa na 2, shafi na 408, shine dai kuma wannan hadithin mai lamba ta 3646. Don haka wannan hadisi hadisi ne da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace: uktub, fa wallazi nafsi biyadihi ma yakhruju minhu illa haqqun, babu abin da ke fita daga cikinsa sai gaskiya. A wannan zamani aka yi? A zamanin manzon Allah sallallahu. Don haka in da ya taɓa yin hani, kuma wannan hakan ne, mun tattauna wannan a baya, ya taɓa hani saboda a farkon lamari sahabbai ba su tantance su iya fayyacewa bambancin da ke tsakanin Alƙur'ani da kuma sauran maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa karan farko ya hana su, yace ku daina rubuta wani abu sai Ƙur'ani. Daga baya da suka fahimci yanayin wahayi, yadda wahayin kawai yakan sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun fahimta, sun bambance shi da maganarsa ta al'ada wadda yakan yi a huɗu ba. Wahayi idan ya sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku ga har gumi na tsatsago masa, irin mutum kamar mutumin da yake zazzaɓi idan ya fara warkewa, ko in yana jin ɗari, saboda yadda wahayin yake zuwa masa da ƙarfi. Zuwan wahayi ba abun wasa ba ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙarfin da Allah ya bashi a jikinsa da lafiya, amma sai an ga tasirin cewa wahayi ne ya sauka. Haka in an ga wannan yanayin, an san dama Alƙur'ani, kuma za a ji ya karanto shi da rera karatun Alƙur'ani. Don haka take sai sahabbai su rubuta shi, kuma dama Allah maɗauki ya alƙawarin kiyaye shi. To in koyi wata magana da ba da irin wannan sigar ba, sukan zo har sun saba, sukan fahimta, da haka suka ci gaba da rubuta kuma bai hana su ba. Sai Allah ya kawo kuma wannan lamari ya auku da Abdullah ibn Amr ibn As radiyallahu anhu. Abu na gaba daga cikin abin da waɗannan mutane suke yi masu wannan makaranta, a dunkule dai wannan zancen, inda kuma ta mun tattauna lokacin maganar akan al-mustashriqin, akwai littafin Mustafa al-A'zami, yana cikin manya-manyan littafai da suka mai da martani akan su Abu Rayya da su mustashriqin a wannan babin. Da wahala ka samu littafin da ya kai nasa, Mustafa al-A'zami, Dirasatun fil Hadithin Nabawi sunan littafin. Kun manta ne, amma mun ambace shi ba sau ɗaya ba a can watannin baya ko bara kenan, lokacin da muke tattaunawa akan al-mustashriqin. Mustafa Azami daban, Muhammad Diya'ur Rahman al-Azami shi ma daban. Makon da ya gabata ne ko a'a, ko mako 2 da ya gabata da muka yi zancen kissar mutuwar Abu Rayya, mun ambaci Muhammad Diya'ur Rahman al-Azami, wanda shi ne ke zaune a Madina, ya rasu, wanda shi ne yake ba da kissar yadda Abu Rayya ya rasu. To wannan Mustafa al-Azami Rubutunsa da ya yi na raddi akan mustashriqin har an fassara shi zuwa Turanci, kuma ya amfanar sosai a jami'o'in a ƙasashen yammacin duniya, Ingila da Amerika da sauransu. An fassara an sa a jami'o'i domin ya yi raddi ga manyan malamansu, kuma sun ga abubuwan da ya rubuta, musamman abin da su Schacht da su Goldziher malaminsa suka rubuta. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kafin mu je abu na bakwai, ai kun san hadithin da ya ambata cewa nazzara Allahu imra'an sami'a minna hadithan fa hafizahu hatta yuballighahu farubba muballighin ko aw amin sami'in, aw ta riwaya farubba hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu, aw ta riwaya. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya haskaka, ya ni'imtar da mutumin da ya ji wani hadithi daga gare mu. Ku ji lafazin sami'a minna hadithan, ce hadithi daga bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani zai ce ai lafazin hadithin ma babu a hadithin. Manzan Allah sallallahu da kansa ya faɗi wannan, wani ya ji hadithi daga bakinmu, fa hafizahu, ya kiyaye shi, sai hatta yuballighahu, har ya isar da shi ga wasu. Farubba hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Yana kwadaitarwa ne akan a isar da wannan hadisai da ake ji daga bakinsa zuwa ga wanda baya. Yake cewa la'alla za ka samu wani wanda shi zai ɗauki hadithin ya kai zuwa ga wani wanda za a kaiwa ɗin kuma ya fi wanda ya kai ɗin fahimta. An fahimta? Yawwa, shi ne ai farubba muballaghin aw a min sami'i. Farubba muballigh, al-muballigh ay alladhi bulligha al-hadithu ilayhi, wanda aka isarwa za a iya samu har ya fahimci abinda wanda ya kai masa ɗin bai fahimta ba. Da haka ku ta yaɗa waɗannan hadisai a tsakaninku. Ashe kenan sanannen abu ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa banda alqur'ani akwai maganarsa, maganarsa kuma ya kwadaitar cewa a yaɗa ta. Gashi dai abin da ya gaya wa Abdullahi bin Amr bin As cewa wallahi, yace ya rantse da wanda numfashinsa ko rayuwarsa take hannunsa, ci gaba da rubuta, ce babu abin da yake fita daga wannan bakin, ya nuna bakinsa mai albarka, yace ba abin da ke fita in ba gaskiya ba. To yaushe dama za a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in dai ya tabbata ya faɗa, kuma za a zo a yi tuhumar ko gaskiya ko ba gaskiya ba. Ya ƙara sake cewa wa rubba hamili fiqhin laysa bi faqih, wani zai iya ɗaukar fiqhu alhali shi ba faqihin bane. Zaka ku yaɗa, ku yaɗa, a cikin ku za a samu waɗanda za su riski ma'anoni da yawa. Abu na bakwai, mun gama wannan, ya ishe mu ishara dai zuwa ga muhimmancin rubutu. Kuma akwai hadithin uktubu li Abi Shah, shi ma mun yi zancen sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada umarni wani bawan Allah Abu Shah, yace ku rubuta masa, yace a rubutawa ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada umarni an rubuta wasiƙu an tura wa shugabanni. Don haka rubutu ba baƙon abu bane a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar mu ji an ce shi ummiyi ne kafin zuwan Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na'am, ummiyi ne. Ma'anar ummiyi wanda bai san rubutu ba, bai san karatu ba. To wannan kuma ai mun sha zance akan wannan ko? Allah Maɗaukaki ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan yanayi ne na irin wannan siffa ta cewa bai san rubutu ba, bai san karatu ba, dan ya ta zama mu'ujiza a gare shi, dan ya zama idan bai san rubutu ba, bai san karatu ba, shi da kansa ba zai karanta kaza ya gane kaza ba, kuma ba zai iya ɗaukar alƙalami da takarda ya rubutu ya ce ga kaza ya rubuta ba. Babu wani ɗan adam da ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan kafin a yi masa wahayi. To wannan ba Allah ne ya yi shi haka dan ya zama abin ƙasƙanci ba. Shi a wurinsa ba ƙasƙanci ba ne, ɗaukaka ce da mu'ujiza.
Domin da ya iya rubutu, ya iya karatu kafin zuwan Alƙur'ani, kamar yadda Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani cewa wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idan lartaba al-mubtilun. To kun ji illar nan, wannan ita ce illar, shine sababin hukunci. Baka kasance kana karanta wani littafi gabaninsa ba, babu wani littafi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa karanta shi kafin a yi masa wahayi, bai taɓa sa hannunsa kuma ya rubuta wani abu ba. Kuma wannan kuma yana cikin mu'ujiza har yanzu da sababi da za ka yi amfani da shi wajen raddi ga waɗannan mutane masu irin wannan soki burutsu. Sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bar shi shekara 40 sannan wannan wahayin ya zo. Shi kuma wannan wata hikima ce ita ma, a bar mutane su san shi a haƙiƙaninsa. An san shi, an san haihuwarsa, an san rayuwarsa, an san renansa, an san wa ta shayar da shi, wa ya rene shi, da wa da waye mu'amala, kiwo da ya yi, tafiye-tafiye da ya yi, ina ya je, da wa da wa suka haɗu, shin ya je wani wuri inda ake koyar da karatu har ya ji labarin mutanen baya har ya haddace. Duk waɗannan abubuwan Allah ya tsare, an san shi, an san komai nasa kafin shekara 40 ɗin nan. Da haka ba a san shi da rubutu ba, ba a san shi da karatu ba. Kawai sai gashi yana karanto maganganu da ba a taɓa ji kuma kafin wannan shekara 40 ɗin yana yin irinsu ba. An san cewa ba zancensa ba ne, ana jin zancen, an san zancen wanda ya aiko shi ne, tunda ana zancen halitta. Bai taɓa ƙarya ba, don haka ya za a ce mun halicci sammai da ƙasa? Ko Allah ya tsabtace shi daga yin ƙarya, bai taɓa yin ƙarya ba, kuma har kafiran da suka rayu da shi sun sani. To ya za a yi zo ya ce in da Ƙur'ani daga bakinsa ne ya zo ya ce mun halicci ɗan adam, mun yi kaza da kaza, labarin Fir'auna, labarin annabawan da suka gabata, za a ce a ina ya san su? Ko ba haka ba ne? Amma tun da Allah ya bar shi ba rubutu ba karatu, ballantana a ce a Bible ya karanto a gurin waɗanda ba musulmi ba a wancan lokaci, Ahlul kitabi, sai Allah ya sanya shi bai yi karatun ba, bai yi rubutu ba. Shi yasa Allah ce idan da haka ta faru lartabal mubtilun, da maɓarnata sun yi kokonton wannan abin da ka zo musu da shi. Da haka hikima ce ta Allah ta sa ya bar shi ba rubutun ba karatu. Abu na bakwai ɗin, wani rukun daga cikin su waɗannan 'yan makarantar alhadatha, modernist, akwai wanda yake da'awar cewa inna sunnata tajribatun bashariya, ai ita sunna ɗin nan human experience ne, shine tajriba bashariya, magana ce ta ɗan adam, rayuwar ɗan adam mahdha, tsantsatta, khadaha annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kutsa cikinta. Har wasu daga cikinsu suna cewa sunna ɗin nan ilhami ne bashari, hadithu nafsi, zancen zuci ne kawai yake zuwa wa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗanda har sukan tafi zuwa ga extent ɗin su ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hallucination yake yi, irin abu da mutum zai riƙa faɗa yana ta ganin abubuwa, yana imagine ne ta zance ba tare da ya san me yake cewa. Wai har suna faɗin wai haka yake. A cikin mustashriqun ɗin nan da waɗannan irin modernist akwai wanda duk sun faɗi waɗannan. Akwai wani ma da ya faɗa a talabijin a ƙasar Tunis ake hira da shi, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu abin da ya sauka gare shi. A talabijin a ƙasar Laraba ya faɗi wannan, babu wani abu da ya sauka gare shi. Duk saboda sun samu kariya, ba a isa a taɓa su ba, a ce dokar ƙasa ta ba wa kowa ‘yancin faɗin sharrin bakinsa, zance a nan. Ko? Allah ya kyauta. Ba za ka ce albarkacin baki ba a irin wannan zance. To har wani daga cikinsu yake cewa, wai har ke cewa wala tartaqi an takuna wahyan rabbaniyya. Maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su kai girman da za a ce wai wahayi ne Allah ya masa ba.
Har wani yana cewa wai kullu maktazalahu Muhammadun fi dhakiratihi, duk abin da Muhammad ya ajiye a zuciyar nan tasa, a kwakwalwarsa, sayarji'u an tariqil wahyi fi halatil iha'i dakhili, wai zai iya koma ne zuwa ga wahayi, amma ana nufin internal wahayi. Kun gane me internal wahayi? Zancen zuci, ma'ana within himself wahayi yake, ba daga waje ya zo ya shige shi ba. In ko aka ce mutum ya yi wa kansa wahayi, me ake nufi? Ana nufin ya yi ƙarya. Ko in dai mutum ya zo ya faɗi abin da zai wahala a gaskata shi, musamman ya magana akan gaibi, abin da ba a gani, to aka ga ana faɗa cewa ya yi ƙarya ne. To wannan duka lafuzza ne na irin waɗannan modernist ɗin, wanda saboda suna zaune a cikin musulmi sun iya amfani da lafazin da ba kowa ke gane shi ba sai masu ilimi. Yanzu idan mutum ya ce wahayi dakhili, yanzu a wani jahili ne zai gane wani wahayi dakhili cewa tuhumar ƙarya ce? Ai kaga sai mai karatu ne zai gane cewa in an ce alwahyu dakhili, to abinda ake nufi zancen zuci da imagination da hallucination da surutai da sumbatu, ko kamar da ake faɗi da Hausa sumbatu, yawwa. To ko sumbatu ba magana ce da za a karɓa ba. Yaushe za a bautar da mutane su bauta wa Allah da sumbatu? Babu wata magana a nan illa ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai an tariqi as-sawti ad-dakhili al-mulhim fi fatarat al-inhitat والذي اعتبره محمد بكل حماس وحيا إلهيا من الخارج. سبحان الله، wannan magana da muni take. Ya amfani da kalmomi wanda in ba mai karatu ba ba zai gane cewa munana ba ne ba. Wai wani sauti ne daga cikin jikin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yake jin kansa, wanda yake masa ilhami a wasu lokuta na lokacin da ba daidai wa daida sosai yake ba, shine fataratul inhitat wallazi itabarahu Muhammadun kuji bi kulli hamasi, wai saboda tsabar kishi ya ɗauki wannan abun cewa wahayi ne ilahi, Allah ne ya masa wahayi. Ma'ana kenan kaga da awaye ba Allah ne ya masa wahayi ba. Allah bai sauke waɗannan mutane. In kana ji kamar yadda mun zo kan Abdulmajid Sharafi, akwai littafi da wani ɗan Tunis, Sami Amiri, wanda yake da rubuce-rubuce akan harkar ilhadi, atheism, yana da rubuce-rubuce da yawa da ya mai da martani akan waɗannan abubuwa. Ya yi rubutu kuma akan almaniya, shine ta'un al'asr, ita ce annobar wannan zamani. Duk ya yi rubutu a cikin wannan, a ciki ya yi magana, ya yi rubutu kuma musamman akan Abdulmajid Sharafi. Za mu zo mu ji wasu abubuwa a cikinsa. Ya ambata cewa wannan mutumin shine tushen ko shine shugaba da aka yi amfani da shi wajen canza addinin musulunci da ruguza shi da bin laifuffukan malamai da tuhumarsu da komai. Haka yake zama, suka ce duk inda wani malami ya wani wa'azi, ya fito da wani zance na shari'a, to za ka ji shi kuma washe gari ya yi raddi akan wannan magana talabijin ɗin gwamnati da rediyon gwamnati, har ya zama cewa malamai sun rasa kima su a gun mutane. Duk abin da suka ce kada Allah wannan kurafa. Daga cikin abubuwan da bai yarda da su ba, duk abin da ya shafi gaibi ɗin nan, maganar dawowar Annabi Isa da abubuwan da za a yi ran kiyama, duk ya ce wannan ba haka ba ne. Da iya ce duk a daina jifan jamarat a wajen aikin haji, ya ce ai wannan wani tarihi ne, zancen su duk ya kare, ku kuna ta wani jefa tsakuwa a wani wuri kawai, kuna sa ane mana dariya. Duk haka suke faɗi, saboda su suna ga waɗanda ba musulmi ba za su ce wai mai musulmi suke yi ne haka, su je su ta jefa wata tsakuwa a wani rami. Shi ne wanda bai san komai ba sai abokance da mai irin wannan mahangar kawai yake kallo, sai ya zo na tambayar wai me wisdom ɗin yin wannan abu ne. To.
In bai samu malamin da ya masa wani bayanin da zai gamsu zuciyarsa ta ɗan kwanta a nan, sai ce shi fa yana ganin wasu irin myth ne, harkar mythology na tatsuniyoyi da asatir kawai aka gada a wasu zamuna, tun da tarihi ne an ce wani ne ya taɓa irin wannan, to tun da yanzu baya nan ku ku daina mana. Haka zaka ji fa suna rubuta. Duk waɗannan fa masu suna Muhammadu, wani Ali, wani Yusuf, wani Abubakar, haka zaka ji su. Saboda me? In dai mun zo kan wannan ɗin za ku ji irin waɗannan maganganu. Sun je sun yi karatu a hannun waɗanda dama can su ne suka fito suka ɗau makami suka yaƙi musulmi. To yanzu sun buɗe jami'o'i, mun ɗauki 'ya'yanmu mun kai musu, ko sun zauna sun canza musu tunani, kuma sun aiko su su zama wakilansu wajen rubuta addini. Shi musulmi babu yaƙin da za ka yi masa irin ka raba shi da musulunci. Shi ne babban abin da za ka yi. Wani ka zo ka da makami da bama-bamai da harbe-harbe da sauransu, zai ƙara haifar da mutum ya koma kishin abin da ake yaƙarsa domin sa, ko ba haka ba ne? Amma in ta ƙasa aka ɗauki ɗan cikinku aka je aka koya masa rusa abin da kuke ji da shi, ya zo duk ya hana ku kwanciyar hankali, yau ya taɓa wannan, gobe ya soki wannan, gobe ya zagi wannan. Ƙur'ani za ka yi mamaki a ce ga wani ya soki Alƙur'ani, ko a mafarki baka taɓa ji ba. Sai ka samu wani ya zo ya shiga gidan rediyo ya ce to ƙur'anin ma kaza. Ku tashi ku ce za ku yi magana, sai a ce a dokar ƙasa ta ce kowa na da 'yancin ya faɗi abin da yake so. To a haka aka yi bi a ƙasashen Larabawa fa, sai da aka muƙurƙusa addinin musulunci a wasu ƙasashe da yawa. Kamar dai za mu zo mu ji dangane da musamman misali na shi wannan mutumin Abdulmajid Sharafi, mutumin Tunisia, irin yaƙin da aka yi wa musulunci a Tunisia. Ba aka yi masa ba, aka yaƙe shi nake so in ce. Allah kyauta. Mu bar wannan dai, mu koma cikin abu na bakwai, shine wannan zance cewa tuhumar cewa ai wani human experience ne shine sunna, ba wani abu ba ne kawai, babu zancen wahayi a ciki. Masu wannan magana ba su tsaya iya nan ba, har sai da suka tafi zuwa ga Alƙur'ani da kuma kore wahayi shi ma daga kansa. Kaga idan mutum ya ce maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sumbatu ne, to ai kaga maganganunsa ba su tsaya iya abin da ya shafi sunna ba, har Ƙur'ani ya taɓa. To kuma sun fito ƙuru-ƙuru ma sun faɗi hakan cewa babu wani zancen wahayi, Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba a yi masa wani wahayi ba. Wasu daga cikinsu ma suna cewa shi Ƙur'ani min sun'i Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi sababi tajribatihi albashariyya. Kawai wannan tunanin nasa da yakan zo masa da sumbatun da yake faɗa, wasu ne ya tattara ya sa aka rubuta, amma ba zancen daga waje aka yi masa wani wahayi. Allah dai kyauta. Wasu ma cewa suka yi sunna ba wai ba Qur'anin ba kuma yanzu sunnar ita su, wato hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wahayi bace, saboda suna ganin wai wata irin ƙwarewa ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake da ita na iya jagoranci, shi yasa yake wannan zantuttukan. Sai suka sanya shi layi ɗaya da philosophers. Akwai waɗanda za ka ji daga cikin ba waɗanda ba musulmi ba suna rubutu suna yaba wa manzon Allah sallallahu alaihi, sai a ce manzon Allah sallallahu shine na ɗaya a kaza, ba a yi shugaba irinsa ba. To su kuma ba suna magana ne irin su waye Michael Hart ko ake cewa wane ne? Eh, wane? Yawa Michael Hart, eh shine. Da maka irin waɗannan mutane da suke ziga Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sun duba a tarihi a cikin mutanen da suka fi kowa mutum 100 shine na ɗaya. To ba fa suna yaba masa ba ne akan sun yadda annabi ne ane masa wahayi, a'a suna faɗa ne akan cewa irin yadda philosophers suke masu ƙoƙari, to an samu wani ma irin su. Shine zancen fa. Mun so mu ga wannan muna ko lakcoci ce ai wani ba musulmi ba ma har ya yaba wa manzon Allah har sai waye kaza, alhali shi mahangarsa daban, kai kuma kana da dalilin ko.
Dalilai da yawa da za ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma da hujja mai ƙarfi fiye da tasa. Shi yana kallon sa ne a matsayin wani jagora, wani statesman, politician, dama haka sukan faɗa, mai iya jagoranci, mai iya, yana da wani sirri na iya mallake kwakwalen mutane, in ya faɗa sai ka ga duk an saurare shi. To suna zuga shi ne a matsayin wani filosofa, ba a matsayin wanda aka yi wa wahayi. Sun yadda Rabbul alamin ya zaɓe shi, ya aiko shi ya kawo saƙo. A'a, da sun yadda da wannan ai da tuntuni sun ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ko sai a kula da wannan. Wannan ke na takwas daga cikin irin wannan maganganu, minhum man yata'anu fi shakhsin nabi sallallahu alaihi wasallam bisababi al-yutm li nafi at-taqdis an as-sunnah. Akwai waɗanda ma suke sukansa saboda maraici, su ce maraya yaushe ya ƙoshi har zai fahimci wani zance, har a gaya masa wani abu har ya riƙe. Wannan fa duk ba fa ina zancen kafirai ba fa, ko da ke wanda da ya faɗi wannan kafiri ne ko wani ce ƙaulan wahida. Ba ina zan abin da muke nufi, wannan ba maganar mustashriqun ba ne da muka taɓa yi a baya. A'a, ma waɗannan mutane ne masu suna Abdulmajid, masu kaza masu kaza ɗin nan, da suka je suka karanto irin waɗannan abatil, suka zo suka kawo mutane a tsakiyar musulmi. Wani yana cewa wai qissatu imtina'il maradi'i an akhdhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bisababi yutmihi qissatun ashharu min an tunkar. Wai kissar cewa an kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin mata da yawa su shayar da shi nono lokacin yana ƙarami, sun ƙi, sun ce su ba za su karɓa ba saboda maraya ne, in maraya ne suka karɓe shi ne za su samu. Suka ce wannan kissa ce ai mashhuriya, ma'ana saboda maganar maraicin suke so su soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ita. ولم تأخذه حليمة إلا لأنها لم تجد سواه. Wai Halimatu Sa'diya ma bata ɗauke shi ba sai don ta rasa kowa, sai ta ce to ba komai dai a kawo, ko da maraya ne, ta san ba wani abu za ta samu bari a gun iyayensa. اليتيم في مثل هذا المجتمع القائم على العصبية كان يعاني دون شك إحساسا طاغيا بالإهمال والضياع. Bai samu kulawa ba. Kowa ya sani a irin wancan zamani na ta'assubanci da ƙabilanci da sauransu, in aka ce wani maraya ne to lallai bai samu kulawa ba. To wanda bai samu kulawa ba kuwa za a yi ya iya riƙe wani saƙo har a ce an masa wahayi? Wannan maganar mafhumin nas dirasa fi ulumul Qur'an, wanda muka ambace shi makon da ya gabata, Nasr Hamid Abu Zaid shi ya faɗi wannan magana a shafi na 67 a littafinsa mai wannan suna Mafhum an-Nas dirasa fi ulumul Qur'an. Ulumul Qur'an ya shiga yake sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar sirarsa. Sunansa Nasr Hamid, ku ji ba, Nasr Hamid Abu Zaid sunansa kenan. Allah kyauta. Haka ga sunan wannan da ya ce wannan, wannan ya faɗi wannan. Wasu kuma suka soke shi ta ɓangaren ummiya, ta ɓangaren mene? Ummiya. Wani daga cikin suna cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummiyan wa rasulan lil ummiyin. Shi manzo ne ka ummiyi ne, an ji da ummiyi ne ake nufi, yawwa, kuma wani manzo ne na ummiyai. فما كان يخرج في شيء من حياته الخاصة والعامة ولا في شريعته عن أصول الأمية. Babu wani abu daga cikin abin da yake maganganu da su yake faɗa da kuma shari'ar ma da ya zo da ita, babu abin da ya fita daga cikin wato fundamentals na ummiyyi. Mutane ne dama, shi yasa shari'ar da ya zo da ita duk ba ta uwayayyu bace, ba ta masu karatu bace. Wala an muqtabayati sazaja, ba su fita daga abin nan abin da aka sani naivety yana kawo, shine as-sazaja, a ce mutum naive ne, Ba mai basira ba, ba mai wayo ba, wanda kawai komai aka faɗa yanzu zai gaskata. To haka suke, shi yasa duk suka gaskata wannan tatsuniyoyin da ya zo da su. Wannan shi ma Ali Abdulrazik, kun tuno shi? Shi ya faɗi wannan, ko kun manta shi? Ha? Wa zai tuna mun Ali Abdulrazik? La ilaha illallah. A ba a cikin mustashriqun, a cikin waɗanda suka yi rubuce-rubuce daga cikin malaman Azhar da ya rubutu akan cewa dole ne hukunci ba zai yiwu da addini ba, sai an raba addini daban, siyasa daban. Shi ne farkon wanda ake danganawa ga Azhar da ya rubuta littafin da secularist suke dogaro da shi daga cikin musulmi. Kun san dai secularist su ne dai wato almaniyun ko al'alimaniyun, kamar da wasu suke faɗin haka ya kamata a ce. Almuhim dai Ali Abdulrazik shi ne mai faɗin wannan magana. Yanzu wanda za a ce ya yi jami'ar Azhar kuma a ce maganganunsa irin waɗannan ne, ai akwai takaici sosai. To wannan shi ma suka ne saboda maganar ummiya. To maganganun waɗannan mutane dai suna da dama, wannan kaɗan ne daga cikin uslubin da suke bi da hanyoyin da suke bi wajen sukan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu ɗau misali ɗaya, biyu, uku, huɗu kamar da na ambata, insha Allah ba za mu wuce wannan ɗin ba in dai muna da lokaci. Za mu fara yau da ɗaya daga cikinsu, shine shi Abdulmajid Asharafi. Za ku yi haƙuri kamar da nake ambatawa, wani ya ji wannan darasin da muke yi yake cewa har cewa ake mutane ku yi haƙuri, saboda nace ai maganganun ne muninsu yana da yawa. Wani sai malam irin wannan zancen da Allah a daina faɗa, ba ma san mu ji. To amma abun karatu ai da ma so ake a ja hankalinka ka ga girman waɗannan maganganu, to kuma a ce maka musulmi ne ya faɗe su, ai babban tashin hankali. A ce mai sunan musulmi, kai zance mai sunan musulmi shine yake da irin wannan ra'ayoyi na sukan addinin musulunci da maganganu marasa daɗi. Wanda za mu yi magana akan wannan Abdulmajid Sharafi a matsayin ra'id min arruwat, yana cikin manya-manyan waɗanda dole a wannan makaranta sai an ambaci sunansu, musamman irin ta gomashin da ya samu da goyon bayan da ya samu a wurin shugaban Tunisia wancan da aka cire 2011, wanda kafin wannan lokacin suna cewa duk ƙasar Tunisia ba mutumin da yake da ƙimar wannan mutumin a wurin shugaban ƙasa. Shi aka ba shi dama faculties da yawa ya canza musu tawajjuhi, har sai da ta kasance an daina koyar da ilimin shari'ar addinin musulunci, ya zama 'yan wasu abubuwa kawai ake yi a hand out, shi ne Islamic studies. Wannan mutum duk sai da ya cire a faculty saboda kawai buƙatar a jahiltar da mutane saboda su yi sauƙin a jagorance su, a ɗora su yadda ake so, da zagin malamai da su kansu. Ba irin wannan mutumin, shine suna Abdulmajid Asharafi. Ya ɗauki wannan ta hanyar rubuce-rubuce suka, ya raba musulunci ko zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya nuna daga cikin matakin farko ma lokacin kafin shahara, yace akwai islamun risala da kuma islamun tarih. Islamun risala shine musuluncin da aka yi lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, sai kira shi da wannan, wai shine islamun risala. Shi kuma islamun tarih shine daga khulafa'ur rashidun har zuwa yanzu, duk abin da aka yi intaji da fiqhu da tara hadisai. Ma'ana abin da yake nufi wannan historical Islam ne. Duk abin da aka ce historical Islam, to za a iya criticizing ɗinsa ta kowace irin fuska. Wannan ya fara duk da cewa islamun risalan ma bai kuɓuta ba a hannunsa, Wanda ya soki Qur'ani, ya soki hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kuma me ya bari a cikin zancen islamun risala da kuma islamun tarih? Ai dai kun gane wannan. Kaɗan ne daga cikin maganganunsa. Shi an haife shi a Tunisia 23 ga watan January a 1942, 1942, a wani gari Safaqis, daga cikin garuruwan Tunis ne. Gidansu gida ne da daɗe mai tarihi, tun suna tarihinsu ma yana koma zuwa ga Andalus. Kuma gida ne da suka shagaltu da karatu, an samu har alkalai a cikinsu da malamai masu fatawa. Daga nan gidan ya fito, shi kuma ya bauɗe ya yi wani gun daban. A jami'ar Tunis ya yi digirinsa na farko 1963, ya samu ijaza fil lugati wal adab. To kun ji, bachelor ɗinsa na farko BA ne a lugar Larabci da kuma Arabic literature, shine al'adab shine literature. An ce al'adab kuma shine dai kamar arts. Yawwa, Larabci a abin nan, faculty of arts. Sai dai kun ga wannan, kamar da nake ambata mana kullum, sai ka ga mutum Larabci ya karanta, kuma kasance mutum ya karanta Larabci ba abin rena ba ne, ba shi nake nufi rena 'yan Larabci ba, amma in mutum zai respecting kansa, karanta iya Larabci kuma karatu iya irin na jami'a, ba karatu ne a gaban malaman Musulunci suka koya masa tafsiri da hadithi da sauran waɗannan ilmomi ko masu asala a sanin addinin Musulunci ba. Academic abin da ya iya wannan cikin kulliya, iya wannan abin da ya karanta da labirarin makarantarsu, shi ke nan fa ya samu digiri a wannan ɓangare. To amma kuma zai zo ya taɓo wahayi, ya taɓo, ya soki Ƙur'ani, ya soki hadisai, ya zagi sahabbai, har da zagin sahabbai a mai da Musulunci gaba ɗaya siyasa, a soki siyasar addinin Musulunci da sauransu. A 1983 ya yi PhD, an fara matsowa ko yauwa. Kuma sannan a 1983 yana gama abin nan PhD sa, ba a daɗe ba ya zama dean na faculty of arts a jami'ar Tunis. Sai dama waɗannan na gaya mana lokacin da muke zance akan Azhar wani lokaci, faculties ɗin da suka shafi da languages da arts, dama an fi samun irin waɗannan mutanen a ciki, an fi samun irin waɗannan mutanen saboda dama da dai ka ce generally humanities, a humanities a nan aka fi samun masu irin wannan tunani. To 1983 ya gama PhD kuma ya zama amid har zuwa 1986, shine dean na wannan faculty, kuma ya zama ustazul hadara al-arabiyya wal fikr al-islami bi kulliyat al-adab jidde bi jami'ati Tunis bi Mambuya ne ko Mambuba a 1986 har zuwa 2002, wa huwa ra'is Baitul Hikma, shine shugaban kamar wata santa ce ana kiranta Baitul Hikma. Dama su masu irin wannan tunani suna son kalmomin hikima, kamar yadda aka yi Baitul Hikima zamanin su Ma'mun can daular Abbasiyya, aka riƙa ɗauko Mu'tazila, su ne manyan malamai, aka fifita su sama da manyan malamai irin su Imam Ahmad bin Hanbal, aka ajiye hadisai, aka zo aka koma fikir, fikir, fikir da tunani da tunani da harkar ilmin kalam da sauransu, wanda wannan shine ya buɗe ƙofa sosai, Musulunci ya ci baya wajen fahimtarsa da aƙidarsa. Inda ka karanta tarihin baya dangane da abin da ya shafi ilmin kalami da abubuwan da suka biyo bayansa, za ka sani waɗannan abubuwa. Wani malami, Al-Hussein ibn Muhammad Shawwaq, ya ambaci cewa a cikin muƙaddima da yawa littafin da nake gaya muku ɗazu na Sami Amiri, za mu taɓo abubuwa da yawa a cikinsa insha Allah zaman mu na gaba. Shi masa muƙaddima, shi wani malami Al-Hussein ibn Muhammad Shawwaq, yake cewa Abdulmajid Sharafi Kana mushrifa ala ifsadi dirasati al-ulum al-insaniyyah wa shar'iyya, shine ya supervising ruguza humanities da kuma ilimin shari'a a Tunis gaba ɗaya. Da shi aka yi amfani wajen lalata wannan ɓangaren, ya zama ba komai a ciki sai secularism da sukan addini kwata-kwata, a nuna musuluncin nan ma gaba ɗayansa ci baya ne, ci baya. Haka yake kiran musulunci. Sai ba buƙatar a tsaya a ta yin wannan abu. Cewa fa ba na gaya mana ban makon da ya gabata, ce sallah, dan me za a takura mutum a ce sai an yi sallah lokaci guda? A bar kowa nan lokacin da ya zaɓa kawai sai ya je ya gaisa da Ubangiji. Kuma ya ce hajji a mai da shi wata 3 saboda cinkoson yana yawa, sai a yi wata 3, wasu su zo su tafi, wasu su zo su tafi. Nan ne duk za a takura mutane lokaci ɗaya a yi ta mutuwa, kuma mun kasa canzawa, dole ne sai an yi haka. Yake rubutawa kuma wannan da idan gwamnati suna gani, saboda su wasu daga cikin shugabannin dama su ma wannan irin jami'o'in na Faransa suka je suka yi, an ɗora su akan wannan cewa kun ba za ku ci gaba ba sai kun aje musulunci ne, kuma suka taho suka ɗauki cewa hakan za a yi. Don haka dole ne su ƙarfafi masu irin wannan tunani. Allahumma salli, Allahumma salli. To shine ya mu tsaya dai a nan saboda lokaci yayi. In Allah ya kai mu mako na gaba za mu ci gaba akan Abdul Majid Sharafi tare da jin afkar ɗin nasa da kuma irin waɗannan raddi da malamai suka yi masa ta ɓangare daban-daban. Ba lallai mu tsawaita sosai ba, ina ga zaman mai zuwa ɗin iya shi zai mu gama da shi, wani zaman sai mu magana akan wani daban. Muna fata Allah sa faɗakar wannan da muke yi ta yi amfanin da ake so, cewa a faɗaka a nisanci irin waɗannan schools ɗin. Yawwa, ko a jami'a kake ko a me, ka kula duk abin da zai raba ka da addini. Ba kiran ka ake ka zama extremist kamar da su suke ɗauka duk mai yin sallah 5 a rana ma extremist ne. Mu mun sani me yin extremist ɗin, ai ba musulunci ba shine extremism ba. Kar ka zama mai tsanani, ka zama matsakaici akan adalci, akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a moderation irin na manzon Allah, ba moderation irin nasu ba. Su abun sun ce ai wani moderate muslim ne, to ana nufin fa wanda baya sallah ne. In sun ga mutum sunansa Ahmadu, Yusufu da sauransu, Muhammadu, amma ba ko zuwa masallaci, sai ce a shi ai moderate muslim ne. Kuma su nominal muslims a wurin su sune moderate muslims, amma kana sallah to ba za a kira ka moderate ba, extremist ne tunda kana sallah. To su abin da ransu zai daɗi shine a daina musulunci. To kuma kullum kuna biye musu, to abin da zai faru kenan. Taka karatun boko a yi shi amma da wayewa, a fahimci me kake yi, kuma in ka fito ga irin aikin da za ka yi wa al'umma, ka amfani al'ummar ka, ka taimaka wajen samar da abin da zai sa ci gaban a rayuwar duniya, kuma kar a taɓa addinin musulunci. Wannan shine ci gaban da ake so. Allah samu dace, Allah ƙara fahimtar da mu, Allah ya sare mana al'amuran mu. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.